Gari ya waye.
Jama'a masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da rana ta Juma'a, barkanmu da ranakun ƙarshe na watan Ramadan. Da fatan ana ibada lafiya kuma da fatan ana jin daɗin ibadu. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sada mu da dukkan rahamar da ke cikin wannan wata mai albarka. Kamar yadda muka saba, shirye-shiryen namu za su kasance kamar haka. Bayan shirin fagen wasanni, akwai shirin fagen nishaɗi, dandalin taurari, sannan kuma da dandalin nishaɗi, inda a yau muke kiran shi dandalin yabo. Za mu gabatar muku da shirye-shiryen tare da M Sa'id Kano, da fatan za ku kasance tare da mu. Alhajin Allah.
Ranki ya daɗe, barkanmu da wannan lokaci.
To ai na ga kayi kaman ka hau mumbari, ko wa'azi zaka fara ne?
A yanayi na
Ka san yau Juma'a. Kai mana huɗu ba.
Yanayi na watan azumin Ramadana da kuma yana azumin ya zo ƙarshe, kin san an fara ban kwana da watan azumin Ramadan.
Sosai.
So mu salihai bayan Allah muna jimami, muna takaici da tafiyan watan azumin Ramadan. Kin san muna taro shi.
Ina da tambaya, in ku to salihai ne, mu su waye?
Ki gane Maryam, muna taro watan azumi kafin ya zo, sannan muna raka shi idan ya tafi.
Kwarai da gaske. Na amince da wannan.
So me abin da ya kamata mu ci gaba da raka azumi da shi shine aikin alkhairi da aka yi a cikin watan azumi, kyawawan ɗabi'u da aka ɗabi'antu da su, da wasu halayya da aka canza.
Sosai, sosai.
'Yan mata suka canza halayyarsu na banza suka koma halayyar mutanen kirki, to sai su ɗora daga inda suka tsaya su zama.
I will come for you, Mustapha. I will come for you. Well, abu ne mai kyau gaskiya. Shi wannan wata na Ramadan yana zuwa da abubuwa masu daɗi, masu albarka, abubuwan alkhairi da dama.
Ƙwarai.
Kowa yana ƙoƙari ya ga he's on the good path. Kowa yana ƙoƙari ya tabbatar da cewa ya tsarkake ibadarsa, ya tsarkake kansa, ya tsarkake rayuwarsa. In ma mutane ana wani abu da bai dace ba, duk ana ƙoƙari a ga an yi abin da ya dace. To amma me idan watan ya wuce fa? Za a ɗora ne da wayannan ibadu masu kyau ko kuma za a koma na baya a ci gaba da shagaltuwa?
Kin san da kika ce shagaltuwan nan, idan ban manta ba akwai gungun matasa Gen Z.
To a nan ƙalubalen yake.
Gen Z, ku yi haƙuri, idan watan azumi ya zo ƙarshe sai a ce an tafi a taro shi. Wai an tafi a taro babban yaya. Idan aka ce babban yaya, sheɗan kenan. Watan azumi ya tafi, so an tafi a taro babban yaya.
A to gaskiya ka daina cewa Gen Z ba mu karɓa ba, wani irin zance ne wannan?
So yana da kyau idan ya kasance watan azumi ya tafi a raka shi da aikace-aikacen alkhairi kamar yadda kika faɗa.
Sosai, sosai.
Wayancan ɗabi'u da ake yi a baya da wasu abubuwa haka da matasa suke yi bai kamata a ce ana yi ba.
Ƙwarai.
Duk wani abu na ba daidai ba za a ce matasa ne 'yan bana bakwai su suke yi, kin gane? So yayin da ya kasance matasan mun nuna cewa mutanen kirki ne mu, kallon da ake mana ba daidai ba ne ba, sai ki ga abu ya zama daidai.
Kuma dai wannan abun fa Mustapha, bari ka ji.
Amma idan ya kasance Maryam, eh.
Wannan zancen da kake ba fa matasa kaɗai ya shafa ba, ya shafi kowa da kowa. Akwai mutane da dama da ba matasa ba ne ba su, akwai kuma ƙananan yara da ake ƙoƙarin su ma a koya musu tarbiyya. Zaka ga sun tarbiyyantu na iya wannan watan da zumunci da kyauta da ladabi da menene da menene. To su ma sai a ɗora su a ci gaba akan wannan tafarkin. Sannan kuma akwai manyan mutane ma waɗanda su ma zaka ga ana yin sadaka, ana kyautata wa jama'a. To ba wai sai kawai a watan Ramadan za a dinga wannan ba. A rayuwar mu ta yau da kullum, yadda rayuwa ta yi tsadan nan ma, mutane da dama suna cikin wani hali, ana cikin wata rayuwa. To in dai zaka ɗora ka ci gaba da wannan sadakar da kake yi, tunda ba wai na ganin ido ba ne ba, ka yi ne domin lada.
Sadaka ce ka yi domin Allah.
To kuma shi kuma a wannan watan kaga duk ladanka ana doubling ɗin shi ne. To in ka ci gaba da wannan ma abubuwan arziki ne.
Maryam, manyan mutane manyan mutane da kika yi magana, na ga Muhammadu yana gefe, idan mun dawo za mu ɗora akan wannan batu. Masu kallo, za mu je shirin na dandalin wasanni tare da Muhammadu da tawagarsa.
Madalla.
That's astonishing. It's absolutely world class.
To barkanmu da shigowa fagen wasanni. Yau ma zan fara daga gajeren labari ne. A karo na farko ana wasa, ana kira na, ana bani update a waya. Mun ci ƙwallo ɗaya, don haka ka taɓo mun tike. Haka zalika Na yi alkawari cewa Salah zai ci Man City, kuma ya zara ƙwallo, shi ma magana ta ta tabbata. Aka zara ƙwallo na biyu bayan an gama wasa, aka sake bani tajdidin cewa lalle lalle na kawo Tike. Tike, ka sha farin jini kuma ga na ƙarfin hali. Wani irin tsimi kake sha?
Ai ni abin da zan fara gaya ma shine shi kansa wannan abin ma da ya faru wani abu ne wanda Hausa suke cewa sawu ya zo takalmi ya zo. Amma ni idan ɗan Liverpool ne, ba zan ma yadda na je ne magana akan wannan wasan ba.
To masu kallo, kamar da kuke gani, muna tare da TK daga ɓangaren Manchester City, wato Tukur Abdullahi Fanshekara, haka zalika Muktar Haruna Aminu, mukan yi mashi lakabi da Abagayawa, shine daga ɓangaren Liverpool, ko ban faɗa ba ko Malam Muktar?
Malam Muhammad.
Zaka bar shi haka ne ko zaka sauke batutuwan da ka shigo da su?
Ai zancen sauke batutuwa, tun a shirinmu da ya gabata da shi tun a kwanakin baya, masu kallo sun gani a nan na faɗa, ya ce ai a za mu yi wasa na biyu da shi. Na ce to a wasa na biyu da shi na yi masa alkawari, na kuma yi wa masu kallo alwashin Muhammad Salah zai ci ƙwallo.
To in Salah bai ci bal ba, Shi kadai ne yake cin bal fa a Liverpool din.
Muhammad Salah ya ci ƙwallo. Ok, ina Luis Diaz ɗin?
A'a, Barka ji.
Ina Cody Gakpo? Ina Diogo Jota?
To ai Kaga Luis Diaz guje-guje yake a cikin fili.
Duk ina ka basu? Yan baya ma Van Dijk ma yana zuwa ya sa kai ya ci.
Gakpo duka yake yanzu.
Bayan Van Dijk ka duba ka gani Alexander Arnold daga out of 18 yake zumbuɗa ta ci.
Ai Arnold ai baya ai Arnold ai cutar Liverpool ma a ranar.
Ko ma
Saboda Arnold, barin gaya ma, ba a taɓa ma wasan da na ji tausayin Arnold irin wannan wasan ba. Saboda a sa Arnold-
Ana cin ka kana jin tausayin mutane.
amma kai ya kauce.
Tausayinsa nake, saboda barin gaya ma, wallahi ko rabban da na ga na ragargaji Liverpool, kaman ka zo kana buga ƙwallo, kai da kake buga professional league da ɗan ɗan tile, haka muka buga wasa da Liverpool.
Dai
So, yar tile dai da ka sani
Waye Waye ga wai a banza an girmi sarki.
Kaman ci ma bal ɗin safa.
Mutum ya ja point 6 a kanka a season ɗaya. In ja point 6 home and away.
Ai ka gano- Mu wannan ba sabon abu ne a wajen mu.
Jan point 6.
Sabon abu bane a
To to me kake so?
Ba sabon abu bane a wajen mu. Bari ka jin gaya ma wani abu. Lokacin da suka zo suka ci ƙwallon nan ta farko, kowa ya riga ya san kawai irin defense error muka samu, aka zo aka ci mu ƙwallo. Sannan kowa ya san kawai ba ma yanayi mai kyau.
Mu kuma strong attacking muka samu muka ci ƙwallo.
A dama ni ban musa ba ku da attack ba.
To ai shine- a'a, kai excuse ɗin da ka bayar.
Ban musa ba ku da attack ba. Amma yanayin yadda attack ɗin yake yanzu.
A'a, kai ka ce wrong defense.
Barka ji. Idan mu ne a yanayi mai kyau, idan mu ne a yanayin da kuke mai kyau na tafiyar ɗaukan kofi, duk wanda yake tafiyar ɗaukan kofi, barin gaya Muhammad, za ga ko mai kyau yake mar. Amma kullum ina faɗa ma, ko a wancan shirin da muka yi na gaya ma, Liverpool ba sa iya ɗaukan kofi sai Manchester City sun shiga yanayi mara kyau, za su lallabo, su zo su yi wannan, su yi wannan, zo su ɗauki kofi.
Yanzu ya saki? Ok, wanda muka ɗauka na corona, wanda muka ɗauka na corona.
Idan Manchester City ai wannan ba ma yanayi mai kyau. Kuma duniya ce ma gaba ɗaya ba ta yanayi mai kyau.
Oh, ba kwa yanayi mai kyau. Yanzu ma ba kwa yanayi mai kyau.
Ba 'yan kallo, ba komai, haka kuka zo kuka yi abin da kuka zo kuka ɗauki Amma a yanzu magana da nake ma, Da Doku fa ya samu Arnold.
Ba komai. To a duniya ba ta yanayi mai kyau, mu sai muka sami yanayi mai kyau.
Kaga Doku ya samu Arnold a gurin Arnold yana gurin.
Ya doke shi.
Kaji ɗaya?
Na'am.
Van Dijk yana zuwa. Wajen mutum huɗu ne suke zuwa, ba wanda yake iya fita. Gaba ɗaya in ka ɗauke Luis Diaz da shi Mohamed Salah, Mohamed Salah ne ma yake iya haura layi.
Na'am.
Amma kowa 'yan wasan Liverpool sai da ya dawo.
A to waye ci bal ɗin ta biyu?
Sai da ya dawo. A kawai zo tsaye da su suka san waye.
Ba haura layi aka ci bal ba.
Szoboszlai ne ya ci.
Sai da aka haura sai da aka haura deflection, golan mu baya iya wani abu arziki.
Szoboszlai ne ya ci kuma shi Dominic Szoboszlai ina zuwa. Dominic a okay, gola.
Golan mu ya bada matsala.
Kuka fito da shi. Oh, golan Man City ne.
A'a, ai ka san ba ma yanayi mai kyau. Eh, golan Man City Na ga ba ma yanayi mai kyau ne, shi yasa.
To ai in club mai kyau ne yana ɗaukan gola ɗaya, biyu, uku. Duk gololin naku uku ba su da kyau.
Na gane. A'a, idan club baya yanayi mai kyau, to kowa ma za ga bai fiye buga ba.
A'a, tsaya in tambaye ka. Oh,
Guardiola ma kamar da gaske ne Guardiola yana ɗan cikin damuwa haka?
Eh, yana cikin damuwa gaskiya, saboda wannan abin har ya taɓa rayuwarsa ma irin ta gefe, ba ma ta ƙwallon ƙafa ba, saboda yanayin da ake ciki. Ka san idan ka saba da nasara, mu mun riga mun saba da nasara.
To abin da nake so ka fahimta, abin da ka faɗi rayuwarsa ta gefe, ina zuwa rayuwarsa ta gefe A wannan kenan.
Koya muka yi rashin nasara sai ga mutum ya damu. Amma su sun riga sun saba da rashin nasara.
Ai a lokacin da muka yi wasa zango na farko ba wa rayuwar ta gefe, rayuwarsa shi da iyalinsa.
Ai mu a wannan season din, a wannan season din gaba ɗaya kan kalli wasannin da muka buga muna yanayi mai kyau ba su da yawa.
Ina zuwa. Tsaya ka ji.
Kamar manyan kamar a cikin manyan nan top 6 ɗin nan
Saboda ya
Yanzu kai,
kamar Chelsea kaɗai kuka yi
Yawwa, Kuma yanzu misali kamar wancan 'yan ƙato da gora.
Gaskiya na tabbatar da sardaunancin nan naka.
Kamar 'yan ƙato da gora.
Ka cika
Haka
Tsaya ɗan dakata, a dakata, a ɗan dakata.
Sardauna saboda To.
Masu kallo, muna daidai wannan gaba. Dama Muktar fa yana da alaƙa da abubuwan da suka jibinci sarauta. Dama ina ta jira a zo wannan takin. Ka yarda da sardaunancin?
Na yadda da sardaunancin, amma sardaunancin a na kifaɗi, sardaunancin kifaɗi.
Da Allah ya musafa, a yi musafa. A
Ba ki faɗi bane, magana ce ta gaskiya.
A Muktar, mu mun karɓa.
Magana muke ta gaskiya.
Muna godiya, ka yarda da wannan sarauta.
Sardaunancin kifaɗi.
Ba fa ki faɗi bane.
To ai To ai misali, ai akwai abin da ake faɗa, ina zuwa.
Batu ake na gaskiya. saboda bari gaya ma, ni na so su zo su same mu a yanayi mai kyau su ci mu idan za su iya. Idan Liverpool sun isa next season su ɗauki kofi,
Ya kake magana yanayi mai kyau?
To tsaya ka ji.
Ka rubuta ka ajiye, masu kallo suna jin mu.
To me amfanin baɗi ba rai?
Shekara mai zuwa.
Me amfanin baɗi ba rai?
A yanzu ba ma yanayi mai kyau. Duniya ma ta yarda.
To yanzu tsaya ka ji, ko kana yanayi mai kyau ko baka yanayi mai kyau, ina faɗa maka na ɗauki point 6 a hannunka, baka da bakin magana.
Amma shekara mai zuwa, shekara mai zuwa idan Liverpool sun isa su ɗauki Premier. Na ji ka ɗau point 6.
Shida, Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida.
Amma mu wannan ba sabon abu bane. Wannan ba sabon abu bane mu a wurin mu.
Oh, ba sabon abu bane?
Kowa ya ci Manchester City yanzu bashi ya
Ni dai ina taya kamar na
bashi.
Bashi ya
saboda ya karɓa.
Da Allah, League ɗinka nawa? Guda nawa ne league ɗinka?
Wanne? Ai Ai idan baka taɓa ɗauka ba.
Shi Premier League ɗin. Guda nawa kake da shi?
A wannan season ina zuwa a ɗan wannan result ɗin.
Guda nawa kake da shi? To ni yanzu zan iya ma kuri a Ingila in ce ni na ɗaya ne, domin wannan league ɗin kamar na ci ne na 20.
Idan kana da ƙaramin yaro ɗan shekara 8, ka tambaye shi league ɗin nawa.
Manchester suna da 20, ina da 20.
A, ba wani abu bane. Ka daina sako magana Manchester.
A
dole a
Muna magana club ɗin da yake cin kofi.
Muktar, zamu nemi lokaci na musamman.
Na'am.
Batun kaci ba haka take ba, saboda Premier tana da wani abu na ban mamaki.
Tsohon zance ne wannan.
Ka gane?
Kamar yaya? Ba haka take ba? To yanzu kai gwagwalin man ka gani.
Wani lokaci In a'a.
19
Sai da muka ɗauki guda muka ɗauke muka ƙyale kuka ɗau ɗaya.
A'a, abin nufi wai kun ci gasar. Kun ci gasar. Za mu haɗa ku da 'yan Arsenal ku ɗan yi tattauna, mu yi fashin bakin wasannin ku da suka rage.
Oh, makasa, makasa.
To shi kenan, ya haɗa su da
Makasa sunan su?
Ai makasa sunan su.
Ka rubuta wannan?
Na rubuta.
Makasa ana bin ku bashi. Za ka maimaita wannan magana.
Wannan matsalar ce tasu ta marasa
Ba damuwa, zan maimaita. Eh, amma Man City, to ai Man City na gama da su. Mutumin da na yau
To su in za mu ba su kalmar Hausa.
Na'am.
Gamammu kenan ko kuma
Wai su waɗannan? Ai kawai A'a, Man City.
A, kan Arsenal yake magana, ba Man City ba.
Ai Man City.
Ka san akwai wani ka san akwai wani gari wai Magama.
Kasassu. Ce na a'a, ka ce musu kasassu.
Tasassu.
A Arsenal ba.
Eh, kasassu.
Tashe su.
Ai ku kasassu ne.
Ai mu muna ɗaukan kofi.
Na nawa ne kai a table yanzu?
Na huɗu ne.
Na huɗu.
Na huɗu ne.
Na huɗu. Point ɗinka nawa?
Eh, na huɗu.
Nawa na baka?
Barka ji.
Point nawa na baka?
Barka jin gaya ma. Idan ban da muna cikin wannan yanayin ko, Liverpool ba za su iya tara wannan points din ba.
Point nawa? To kaji ba 20 yake kira.
Ka tambaye su, duk wani dan Liverpool na duniya ya san idan
Idan
Wai ku 'yan ƙungiyar tallafi ce ne?
Manchester City ne suke bin sa.
To shine ni gaba ɗaya.
A'a, idan misali Idan misali a ce mu muke bin Liverpool a baya a baya, da yanzu sun yi tuntuɓe sun faɗi.
Ni na kasa gane.
Saboda suna jin cewa za mu iya ɗaukan kofi. Amma yanzu da yake Ai in dai mayu ne mu, amma na ƙwallon ƙafa.
Mayu ne ku a ruwa kuke sawa? A mayu ne ku ko me? Oh, na ƙwallon ƙafa. To ya aka yi ba ku sa a ruwan ba?
Arsenal suna bin ka a baya sai ka ɗau kofi.
Dan matso kusa da ni.
In dai Arsenal suna bin ka a baya sai ka ɗau kofi.
Dan matso mana. Arsenal ɗin nan su suka ce ku biyar. Cika.
Ha, to da suka ci mu biyar, mu sau nawa muka ci su?
Ai ba ƙwallon mana ta burge ni kamar ta unguwa ne. Kaga yadda kai.
A to menene?
Tara za ka tsallake ka bar wasan ka tafi wasan.
Ai,
A to ai kai ka kawo ni, shi yasa ai tayawa ne, ai ji ne a su ma ai kuma ai na dan dake su, na dan faɗi wata kalma a kansu, su kuma Arsenal ai gwaran dan wanke su kaɗan.
Arsenal Okay, wai kai yanzu kafin ku haɗu.
Eh, kafin kuma ka haɗa Eh, mu haɗu kuma in shafe in wannan amma
To shi kenan.
Ai ni akwai wanda ma bana son ma in za mu yi maganar ma ƙwallon kafa a sako min su, ko wani kamar Chelsea ko Manchester United, bana sa a sako min su saboda ba sa cikin layi.
Iyayen gidanka kenan. To Liverpool fa? To Liverpool fa?
A Liverpool in an sako su misali, gara Liverpool suna ɗan ƙoƙari su ɗan biyo mu, su fahimci
Ka san iyayenka ne, iyayen kowa. Iyayen kowa.
To mai girma Sardauna, bari mu dan baka ka huta.
lokacin da muke cikin yanayin
Ina ganin za mu baka kamar ko da hutu ne na mako ɗaya kai saboda abu da amma Muktar, tun da ka taɓo mana yan Arsenal, idan hali yayi din za mu Kwankwaso maka ƙofar yaron nan saurayi da ke London idan a zauna abin a ƙara
A London ina jin sabon garin stadium zai dawo.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Abin da ya sauka kenan a fagen wasanni na wannan safiya, inda aka ɗan yi tishi da fashin baki akan wasan Manchester City da Liverpool, inda su baki suka dawo cikin farin ciki, su kuma 'yan gida suka tabbatar da cewa agaji ko kuma tallafin gaggawa suka ba wa ita Liverpool don ta samu damar lashe wannan gasa ta Premier ta bana. Wala Allah sai da ta kasance mako mai zuwa za mu kasance tare da ku a wannan teburi kamar yadda aka saba. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari ya Waye zai dora.
To Man City da Liverpool an yi gumurzu, an yi cece kuce, kowa ƙoƙari yake ya tabbatar da cewa ya tsaya wa club ɗinsa kuma ya yi abin da ya kamata, ya yabi club ɗinsa da sauransu. Kai dan wani club ne?
Yau ni dan Liverpool ne.
Ok, kai dan Liverpool ne. Ko dai dan kaga dai an, amma dai bari na yi shiru.
Kin san a duk lokacin da muka zo sha'ani na sport, ni na kan kalli club ɗin da aka ce sun ɗan fi marks ko kuma me supportin ya ɗan fi surutu, sai na ce to ina nan club. Mu ba mu ga tsuntsu.
Kai ba dan ƙwallo na
Yes, mu ba mu ga tsuntsu ba mu ga tarko. Ai ba zan iya juran ciwon kan cikin ta Kullun sallah ce.
Kullun sallah ce kenan kai.
Duk club da suka fi cin ƙwallo, to ni fans Waɗanda kuma suke faɗuwa, ni ba na tare da su.
nan kake ciki. Tare da su.
Wannan shine sunnata.
To gaskiya dai Mustapha, to babu dai abin da zamu ce sai dai Allah ya gyara ka. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu shiga shirinmu na gaba, wato fagen nishaɗi. Ku zo ku nishaɗantu tare da mu.
Salma Kwana 90 ta zama ambasadan mata a Najeriya. Shahararriyar jarumar Kannywood wato Aisha Sani, wacce aka fi sani da Mufida ko Salma Kwana 90, ta yi fice sosai waje da kuma cikin masana'antarta, kuma take ba da gudunmawa a cikin fina-finai da dama, musamman wannan shirin na mai dogon zango wanda ya shuhura wajen faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da dai sauransu, wato Kwana 90, inda ta taka rawar Salma kuma matar Tash ɗaga Yakubu Liman, uban ƙasar Alfawa. Mufida ba iya shirin fim ta tsaya ba, ta kasance mawaƙiyar gambara.
Ba ruwana da wasu 'yan aƙida a bisa ya dis tun dama ina mufida. Bana neman gudan in zauna kamar jakada. Dabin wacin sun gina rami domin mu fada. Jimana, jimana, bayan wani bana yin Allah ne jimana, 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 bayan wani bana yin Allah ne emana. I know I have the pride 'cause I have the capability. Ina da wanda za su mun 'cause they have the ability. I can be who I want dan ina da flexibility. Bana gaggawa just to save my own dignity. Mu zuba.
Wacce ta girgiza lokacinta, wanda kowa ya zo sai dai ya jira. Dan tana yi sai ka ce ba za a kai ba, amma kuma sai kuma a dawo da ɗimbin nasarori. Salma Kwana 90 mace ce mai taimakon 'yan uwanta mata wajen ganin ta samar musu ci gaba da kuma ƙwato musu 'yanci ta fanni daban-daban. Don a wannan fagen sai dai a ce son barka, domin kuwa Mufida tana ƙoƙarin taimakawa. Sani da ƙoƙari Baturiya, mata na jinjina miki bisa wannan namijin ƙoƙari da kike yi wajen ganin sun yi dariya da kuma samun farin ciki a koda yaushe. Takan shirya fina-finai wato producing, baya ga taka rawar da take yi a wannan kafar ta sada zumunta wato TikTok don samun nishaɗi.
Wai Abuja ɗaya ta ce ta yi aure watan ta biyu da zuwa. Wai ko da ta dawo da Abuja, na rantsi da Allah kananci ta kai. Wai na ce mata in ka miki horo-horo. Wai menene horo-horo?
Sannan 'yar gayu kuma mawaƙiya. Wajen shiga kuwa jarumar ba daga nan ba, don kuwa takan yi shiga ta ƙabilu daban-daban da ke faɗin Najeriya, kai har ma da ƙasashen ƙetare, don samun ƙarfin zumunci da haɗin kai a tsakanin Najeriya. Bisa wannan shuhura da ta yi na fanni daban-daban, shi yasa wata ƙungiya wato National Youth Organization suka bata ambasadan mata a Najeriya, ganin yadda jarumar take taka rawa sosai da kuma taimakon al'umma musamman 'ya'ya mata. Shi yasa suka gabar su zakulo ta kuma su dora mata wannan kambu mai ɗimbin daraja na wakiltar mata a lokacinta. To mu dai daga nan fagen nishaɗi muna taya ta son barka, Allah kuma ya taya ta riƙo, amin. Sai wani makon in Allah ya kai mu.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga dandalin nan na fagen nishadi. Yau dai mun ji Princess Mufida wadda ta taka rawar Salma a cikin shirin Kwana 90. An ba ta award wadda za ta jagoranci ko kuma mu ce mata ambassador ta mata.
A har kullum mu ai muna celebrating mata a har kullum, saboda yanayin yanda mata a wannan zamanin suka jajirce, suke facing fear ɗinsu.
Ambassador ku.
Saboda me yake damun mata a da? Fear ne na fita, Babu wani confidence, babu wani abu.
Lack of confidence.
Duba da yanzu al'umma suna ba da support ƙwarai da gaske. Babu abin da zamu ci al'umma da muke ciki yanzu sai godiya. Suna ba mu support ƙwarai da gaske. Mata da suke fitowa suna jajircewa, wala ga aiki wala ga sana'a. In ka duba yanzu ita Mufida ai matashiya ce kamar mu.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma a kwanakin baya, ko in ce a watannin baya, kaga akwai wannan Pandora Award ɗin nan da aka yi, ita ma Fatima Kinal ta samu lambar yabo da I think the Queen of North.
Kuma ita kin ga ita Princess Mufida ɗin nan, shekara 5 baya ma na san ta taɓa karɓar award makamancin wannan. To gaskiya tana iyakacin ƙoƙarinta.
Sosai.
Don kusan a kanta ma na fara ganin kafin mu iya samun CPG matan da suke rap. Kin san wannan gan gan gan.
Ni ba ma abin in ce zan yi silent ɗinka in ba, abin ba zai yi kyau ba.
Oh, Allah.
Mustapha, wanda dai mu dora dai da Naomin da muka fara.
To ai shikenan.
To lokaci fa yayi na dandalin taurari. Na san TY Shaban yana gefe yana jira. Idan ka shirya, TY, gare ka.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin naku mai farin jini, shirin Dandalin Taurari. Shirin da ke zuwa muku a daidai wannan lokaci daga tashar Hausa ta Arewa 24. Idan har kuna biye da mu, shirin Dandalin Taurari shiri ne da ke nutso har da finjin-finjin cikin duniyar nishaɗi, ko kuma ce masana'antar shirya fina-finai da waƙoƙi ta Kannywood, domin za a kulo muku fitattun jarumai Masu shiryawa, masu ba da umarni, masu rubutu, har da masu ruwa da tsaki a harkokin fina-finai da waƙoƙi. A cikin shirin Dandalin Taurari na wannan lokaci muna tare da marubuci, mai shiryawa, mai ba da umarni, jarumi, Cinyedu a cikin harkokin fina-finai har ma da waƙoƙin. Jama'a, muna tare da Mahmud, in ce Tantiri?
A'a.
Kan ce
Ai, an tsine ai.
An tsine. An daina faɗa. An daina faɗan Tantiri.
Yanzu Mahmud Muktar Daneji.
Eh, amma dai kowa ya san ka, ya san ka da Mahmud Tantiri.
Eh, Iliya, ai ka san da yake tantiran kala biyu ne, akwai tantirin lazina amanu, akwai tantirin lazina kafaru.
To a wanne kake?
Ni dai amanu ne, kafarin kuma yaka nema inda zaka sa shi.
To ko okay, to ko Iliya ne?
Ni dai ban ce ba. Amma dai na ce Eh.
A to ai ka ce guda biyu ne. To na ko ni ko na san tantirai su biyu ne, da Mahmud da Iliya. Kai kana da amanu, shi yana kafaru ke.
A'a, ni dai ni ne amanu, amma dai ban san da kamfanin ka kai shi ba.
A to
Kuma shi ka ba ni dai ba ni na ba shi ba.
Ni ba ruwana ni ba. Cikin kankanin lokaci, Mahmud.
Gaskiya ne. Na'am.
Ka zauna akan kujera mai kima. Kujerar da ba mai zama akan ta sai dai tauraro.
To alhamdulillah.
Duk wanda ya zauna sai na ba shi hannu. Gaskiya.
To godiya nake yi.
Cikin daƙiƙa 30.
Na'am.
30 seconds kenan.
Na'am.
Wane ne Mahmud Muktar Daneji?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu. Mahmud Muktar Daneji dai, kamar yadda aka ji, mutum ne na jihar Kano, kuma an haife shi a unguwar Daneji. Ya taso a unguwar Daneji, ya yi karatunsa a jihar Kano. Na yi bayan na yi Masallaci Primary School, sannan na zo na yi Waruri Junior Secondary School, sannan na tafi Bagauda Technical na yi karatu, sannan kuma na tafi na je ne NCE a FCET Bichi. Bayan dawowa ta na yi karatun engineering, to amma sai na ga cewar kamar ko ban da abinci a engineering din ne, na fi ɗan ƙarfi a mass comm, harka ta sadarwa. Saboda haka sai na koma Northwest University wacce aka mai da ita Maitama Sule, sai na je na yi wata ƙaramar diploma a nan, sannan kuma sai ta bani dama na koma Bayero University na je makaranta mass communication.
Masha Allah.
Eh, a yanzu haka kamar yadda ka faɗa wa masu kallon mu, ni dai da harkar wasan na fara, ɗan wasa na fara, actor kenan. To kuma da tafiya ta tafiya sai na zama ina rubutawa, ina yin screenplay, kuma ina rubuta labarai.
Daga Tantiri ka koma marubuci, sai kuma wanne? Mai bada umarni ko?
Ka takan birki kuma.
To mu je.
To in ka biyo layi, tantiri a ina yake a cikin harkokin marubuta kuma?
Jarumi ne shi.
To shi kenan. Sai kuma daga nan na zama ina shiryawa, sannan kuma tafiya ta tafiya sai ya kasance ina ba da umarni. Sai ya kasance da yake shekarun sun yi yawa tun da aka fara home video dai. Ina ɗaya daga cikin wanda aka fara su a jihar Kano. Sai ya kasance ina ɗaya daga cikin shugabanni na Kannywood gaba ɗaya.
Gaskiya ne wannan.
Eh, a yanzu haka ni ne National PRO na Arewa Filmmakers Association of Nigeria.
Na ƙasa gaba ɗaya.
Eh, sannan kuma da akwai wata ƙungiya, Northern Filmmakers Association of Nigeria. Ita ma kuma ni ne state chairman ɗinta da yake tafi ƙarfi.
To ko ina dai ana nan dai.
To ko ina dai ana ɗan taɓawa, ka san abin ne dole sai da haka.
Gaskiya ne. To Mahmud, kamar kai tun da kaga ka samu shekaru da dama a cikin wannan harka ta fim, kuma ka fara ne a matsayin jarumi.
Wallahi.
In ɗauko wannan sunan Tantiri da nake yawan faɗa kake kaucewa, kuma da kana so a faɗa, kuma fim kuka yi mai suna Tantiri. Ba ni labarin Tantiri mana.
Yawwa, to na ji daɗi da ka ce har fim aka yi mai suna Tantiri.
Eh, sosai kuwa. Eh, ƙwarai kuwa.
To ai kaga dai inda aka faɗi kalmar tantiri za ka gani ka nema mata gurbi. A to shi fim ɗin Tantiri dai wani fim ne da Sarauniya Films ta yi a shekarun baya can can, wurin shekara kusan 30 baya. To kuma ni ne jarumin fim ɗin a fim ɗin. Fim ne wanda yake irin almajirai ne da ake kawo su almajirci, amma ba sa samun kyakkyawar kulawa, kuma karatun ma ba na kirki suke ba. Tafiya te tafiya, tafiya te tafiya, har ya kasance sun fanɗare wa malamin nasu, sun shiga gari, sun zama fitinannu wanda suke Suka zama wannan kalmar ko dai kai ka naɗa ta ne na ne ka tafi.
Suka zama tantirai. To ka ce suka
Ka faɗi kalmar nan ta fi kusan sau 60.
A'a. Yawwa, ai na gane kuma yadda abin yake.
To, Shine aka ce su wa'annan yara su ne suka zama wato ainihin wannan suna da kake so a faɗa.
Eh, tantirai ko tantiri.
A'a, to ka nema daɗi ne a baki kenan.
Da kai da Iliya.
To wai sai ka jingina ta ne fim ɗin ne sunansa haka.
Oh, sun fi okay.
Ka ratsa shi da sunan Sunan fim ne Tantirin.
Sunan fim ne Tantiri.
Ai Ai ba sunan namu ba ne haka dai, fim ɗin ne dai ya fito haka.
To fim ɗin nan an yi sa fim ne mai part 1 kawai ko kuma part 1, 2, 3 ne ko kuma ya abin yake?
Eh, ai lokacin kakar yin wannan mai dogon zango bata shiga ba.
Eh, sai dai amma ana kan yi part 1.
Mutane kuma ba su da culture ɗin kallon mai dogon zango ma sosai, in dai ba na gidan talabijin ba.
Gaskiya ne.
To a lokacin shine aka yi shi part 1 and 2.
Duka ɗaya ne kawai, 1 and 2 aka yi shi.
Duka ɗaya ne,
Da kai da me yasa duk irin wannan abu na ƙin ji yawanci zaka ga a da in ban da yanzu da girma ya zo, in ba a ganka ba a ciki za a ga Iliya. Me yasa alaƙarka da Iliya ta samu danƙon zumunci ne kuma, amma in a kallace ne sai a ga fitina ce, ƙin ji ne? Me yasa sai wurin ƙin ji da fitina?
To kaga kai abin da yasa ni na san dalilin da yasa kai min wannan tambayar.
Me yasa?
Saboda ka zauna da ni a makaranta shekara da shekaru da dama.
Eh, kuma na san baka jin magana a makaranta.
A'a, kuma ka san ni Eh?
Kai zancen makaranta. Sanda na san ka a Federal College of Education Technical Bichi, kana ɗaya daga cikin waɗanda ba sa jin magana a makaranta. To dan kayi fim ɗin Tantiri kaga ba zai bani mamaki ba.
To me kai Me ya kai ni karatu dama? Ai a lokacin ka san karatu ne ya kai ni. Kuma na yi, kuma na samu abin da nake.
Ka samu.
Kaga fitina ba ta yi tasiri ba.
Eh, karatun ya fi tasiri.
Daman ka kasance in ma ka yi fitina ta yi tasiri akan abin da ka ji yi, amma ni ba ta yi mun ba.
Mamuda, tunda ana azumi bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci mu ɗan huta, da mun dawo sai mu ɗora a cikin shirin.
To shi kenan.
Yau in ka ƙara tono baya zan ƙara tono baya.
A'a, shi kenan dai.
Kai zancen muka makaranta.
An haka an binne yayi magana ta ƙare.
To shi kenan. Masu kallon mu, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, da mun dawo shirin Dandalin Taurari sai ya ɗora. Jama'a, ku dakace mu. Madala, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka riske mu ko kika riske mu, muna tattaunawa ne da Mahmud Muktar Daneji, jarumin fina-finai, mai rubutawa, mai shiryawa kuma mai ba da umarni a duniyar fina-finai ta Kannywood. Mahmud, bari mu tsallako mu dawo mu kalle ka a matsayin mai shiryawa da mai ba da umarni. Ka shirya ko kuma ka ba da umarnin fina-finai kamar wanne da wanne?
To, gaskiya na ba da umarnin fina-finai da yawa kuma na shirya da yawa. Nan kusa-kusa dai wanda na ba da umarni akwai wani Babbar Mafita. Shine na wani soja wanda muke irin mutane da muke ta kira cewar masu kuɗi, masu hannu da shuni, masu dama su fara sassaka hannun jarinsu a wannan tafiya don a samu a bunƙasa ta. To da akwai wani soja retired General Ibrahim Sani Yakasai. To shi ne ya ga cewa to abubuwan fa da ake faɗa ya kamata mu zo mu ƙoƙari a canja akalar fim ɗin yadda take tafiya. Sai ya haɗa mu gaba muna da yawa, sai ya haɗa mu ya ce to a je a samar da rubutaccen labari wanda zai faɗakar, ya ilmantar, ya nishaɗantar ta hanyoyi da dama, ta hanyoyin da muke kallon yadda yanayin society ɗin yake. Saboda haka sai aka kalli ɓangaren shaye-shaye ya tasirantu matuƙa a cikin matasanmu. Aka ga ɓangaren irin child abuse da ake faɗa da ɗaukan yara ko safara ta abun nan.
Cin zarafi.
Sannan kuma kafin mu fara ya yi ta zuba kuɗi cewar a je a yi bincike. Mun je EFCC, mun je prison, mun je Hisba, mun je wurin hukumar 'yan sanda, mun je duk muka yi bincike akan abin da za mu rubuta kai ya kasance kawai shaci faɗi muka yi. Muna so mu samu reality yadda abubuwa suke.
Na gane.
Duk wayannan binciken sai da ya ba da kuɗin sai ya tabbatar cewa an yi tukuna. Sannan muka zo muka yi rubutun wanda ya portray ya nuna da irin waɗannan abubuwan da illolinsu. Shi ne aka yi shi mai dogon zango mai one one hour, aka yi shi sunansa Babbar Mafita.
Gaskiya ne.
To shi ne wanda na shirya nan kusa kusa.
A baya bayan nan dai.
Eh, kaga fim ne wanda yake ya yi abin nan, amma mafi yawancin lokaci in mutane suka tashi ƙoƙarin baka fim sai su ɗauko fim wai sai su ce to ai sai su kalli yanayin ka, ai comedy kake yi, saboda haka bara abin nan. Kaga wannan abin ya nemi ciwo.
Eh, saboda ai ku kun taso a 'yan comedy ne.
Ai yanzu ka gane abin da yasa mutane suke ganin ka fitinanne. Wallahi ko kasuwa ka shiga yadda ka san birin wasa.
Haka.
Ai shegen na tantiri ai sun tsungune ka haka. Kai kuma ka kule ka ce da abin da kai in ma faɗa kai ka zazzare ido haka. Yayi yayi tantiri kaza da kaza.
Gaskiya ne. Mu kalli ɓangaren Mu kalli ɓangaren jagoranci na shugabanci, tunda kana ɗaya daga cikin shugaba a wannan masana'anta.
To ƙarfi da yaji sai a mai da kai. Na'am, ƙwarai.
Kuma shekarun baya zuwa yanzu zaka ga cewar al'amuran sun sauya akalar tafiya, musamman wurin kasuwancin fina-finan nan.
Zamani ya zo ya shafe CD da sauran makamancin abubuwan da ake. An dawo ɓangare ne na social media. Wani irin dabaru kuka zo da shi wanda za ku nuna wa mambobinku ko kuma 'ya'yanku a wannan ƙungiya wanda za a sa kawo harkar ta ci gaba kuma ta ƙara ɗaukaka kuma a samu kuɗi masu kyau?
To alhamdulillah, ka gani yanzu da yake wannan fina-finanmu sun koma social media, ai kaga ci gaba aka samu. Da iya community ɗinmu ne, sai wanda ya ɗan siya ya kai shi wani wurin shi su suke gani. Amma yanzu da zarar ka ɗora shi akan social media, to fa ka nuna wa duniya gaba ɗaya shi ne.
To kyauta kuma ba ba abin dawowa?
To kuma Ai duk wanda ya yaba da fim ɗinka, kaga su da yake Turawa suna da ƙoƙari da yin gaskiya akan al'amura da sosai. Idan dai ka ɗora, idan ka sa fim ɗinka akan YouTube ya shiga monetization har ya kai wannan ka cika ƙa'idojin da suke abin nan, ai kuɗinka fa babu wasa, cak ake cake maka kuɗi.
Ok, a YouTube kenan. Wata na ƙarewa.
Wata na ƙarewa za ka ji.
In dai an kalla.
A cikin fa wannan masana'antar akwai wanda duk wata yana ɗaukan miliyan 2.500. Da wani duk wata yana ɗaukan miliyan 1, wani duk wata yana ɗaukan 800, wani duk wata yana ɗaukan abin nan. Ai kaga ci gaba ne. Sannan fim ɗinka bai da limitation na iya inda aka gan shi. Zai iya kaiwa waɗanda suke neman fim da za su yi festival da shi a ƙasashen duniya, za su duba su ce kai, wannan fim ɗin ai kwa ya kai a yi masa kaza da kaza da kaza. To kaga talent ɗinka da ƙoƙarinka zai iya bayuwa ka haskawa duniya cewar kai wane ne kai. To kaga wannan dama ce aka samu wanda za ka wuce tunanin duk yanda kake siyarwa da ya ɗan yi fim a je a kai shi.
Amma Mahmud, idan muka kalli akwai manya-manyan manhajoji na duniya waɗanda ake samun kuɗi na gaske a harkar fina-finai, wanda 'yan uwanmu na kuɗin nan sun riga sun yi nisa a wannan wurare. Amma mu har yanzu babu wani fim na Hausa. Hani rantsuwa an ce Mati da Lado ne ko Mati da waye ya ɗan je, amma bai make ɗin wani impact ba. Me yasa fina-finan Hausa har yanzu ba su kai irin wannan manya-manyan manhajan ba? Al'ummarmu ne ba su yarda da cewar fim sana'a ba ne, ko kuma mu ne ba mu
Babu ruwan al'ummar mu a cikin wannan abu. Na farko ƙarfin jari ne, saboda su ita manhajar nan ta duniya da akwai irin abin da take so ta fitar.
Suwa suke ba da shi hannun jarin? Ƙarfin jarin.
Yanzu na gama gaya maka magana, na ce masu kuɗinmu, masu hannu da shuni sun ƙi yadda ma cewar mu sana'a muke. Kullum cewa suke yi baɗala muke yi kaza da kaza.
Shi ne abin da yanzu na faɗa kenan. Mun dawo, mun dawo yanzu.
Ita kuma sana'a, abin da mutane suka manta, duk fa sana'ar da kaga mutum yana yi, wallahi Allah ne dan ƙara masa ita ce. In ba haka ba, wanda yake kwasa kashi ya fi so ya gan shi a office ko a irin position irin naka.
Amma kuma dole kashin zai kwasa.
Dole shi zai kwasa. Ai kamar wani philosopher ne, Islamic philosopher, wani Abdurrahman ibn Khaldun al-Farabi, wanda yake cewa dependency and interdependency are all natural phenomena. Dole rayuwa kama kama ce, wannan sai yayi wannan, wannan sai yayi wannan, wannan sai yayi wannan, sannan rayuwar za ta iya tafiya. Loma ɗaya in ka ɗauka ka sa a bakinka ta tuto, in ka ji mutanen da suka haɗu suka yi ta, sai kai mamaki.
Gaskiya ne wannan.
To ka gani, dole kowa da akwai ɓangaren sa. Dole in aka sa ma sana'a ita za ka yi ita, Allah yake so ya ganka kai, ko kana so ko baka so, wallahi sai ka yi ta.
So ma'ana kana so kana amfani da wannan dama da kiran 'yan kasuwa da muke zaune da su, irin masu hannu da shuni, da sai da cewa sana'ar fim sana'a ce kuma za a iya zuba mata jari, kuma za a iya ma yin ta daidai da yadda ake da buƙata kuma a samu alheri a ciki.
Abubuwan ma da nake so ma abin ya zama ya wuce nan ma. Na farko, gwamnatocinmu, na san dai suna yin iya ƙoƙarin nasu, to amma su ninka iya ƙoƙarin nasu, saboda irin waɗannan manhajar da kake ganin fina-finan wasu ƙasashen sun hau kai, mu namu ba su hau kai ba. Yanzu misali aka ce kyamarar da za ka yi amfani da ita ta wuce irin wanda muke amfani da ita.
Sosai kuwa.
In ka ji an ce za a kashe fim miliyan 100, 150, 200, har miliyan 500, har biliyan ma, har sama da haka, duk za ka iya kashewa fim ita. A ina kake da kuɗin da za ka yi wannan abu? Har yanzu fa kuma har yanzu fafutuka muke yi. Kuma da Allah zai sa yadda Allah ya gina mu da ƙwaƙwalwa, ai shine aka ce Nigeria, we are over blessed. Saboda me? Saboda duk fannin da ka ɗauko, insha Allahu ka ba mu dama, za ka ga mun zaƙe a cikinsa kuma mun wuce ma yanda kake tunani. Da Allah zai sa wa'annan abubuwan mu same su, wallahi abin da za mu fitar duniya za ta yi mamaki. Mu muke da labarai iri-iri, duk wani labari da Bature zai kawo sai dai kale. Fim, abin da kake imagining zai iya faruwa, ko da a mafarki za ka iya ganinsa, a mafarkinka za a iya visualizing.
Muktar, lokaci ya riga yi, ana ta magana, lokacin baya jira.
Na yi bakin cikin hakan.
Wallahi lokaci ya riga yi mana abin da za mu ya mana yawa.
Full time na samu da ka sha To ya za
Ina ganin muna godiya da ka zo shirin Dandalin Taurari.
Masha
Sai sallama da jama'a kuma a daidai wannan lokaci na watan azumin watan Ramadan.
To jama'a, ne mana fatan alheri, kuma ina roƙon Allah ya bamu a duk alkhairan da suke cikin wannan wata na azumi. Allah ka sada mu da su, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka wadata mu, Allah wannan kunci da talauci da fatara da fitintunu da rashin kwanciyar hankali da muke fama da shi, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi wa jagororinmu, ka yi riko da hannunsu, ka nuna musu gaskiya kuma su yadda gaskiya ce, kuma ka ba su ikon binta. Allah, duk wani abu da yake ba gaskiya bane, Allah ka yi musu nuni da shi, kuma Allah kakka ba su ikon su bi.
Muna godiya Mahmud Muktar Daneji aka Tantiri, a madadin dukkanin ma'aikata da suka taimaka wannan shirin ya zo gare ku kuka kalle shi ranka da Tiwa Shaba nake a kullum nake cewa sai mun sake saduwa a cikin sabon shirin Dandalin Taurari. Jama'a mu zama lafiya.
Masu kallo, barkamu da shigowa dandalin yabo. Da muna cikin watan azumin Ramadana, a yau mun karɓi bakuncin Sharif Nura Rabiu Usman Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yana Sheikh Malam Rabiu Usman Baba. Allah ya ji kanshi, Allah ya rahama a gare shi. Sharif Nura, barkamu da kasancewa da kai a dandalin yabo.
Barka dai.
Ya ibada?
Alhamdulillah.
Madalla. Bari mu fara da tambayan cewa kai na nawa ne a cikin 'ya'yan CD?
Ok, to ni na uku kenan a cikin 'ya'yan shi.
Kai na uku a cikin Masha Allah.
na uku ne, eh.
Kuma daman waƙa ko mu ce yaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an taso a cikin sa ne.
Gaskiya ne.
So amma me ya baka sha'awa ka ci gaba da yi baya ga 'yan uwanka ga kuma shi Sharu?
To kamar yadda ka mun tambaya, ba wai abin ne sha'awa ba. Kamar maganan ka ta farko, an taso a ciki ne kamar an haife mu. So aini a matsayin kalifanci nake yi na gidanmu. So akwai yayanmu wanda shine na farko, wanda da shi da ɗan uwansa Sharif Nafsu suka yi haɗarin jirgin ruwa suka rasu shekaran baya.
Allah ya musu rahama.
Yawwa, amin. Shine a matsayin kalifanci. So bayan ya rasu ni nake bin su. To shine aka ɗora na a matsayin kalifanci na gidan namu.
Masha Allah, kaga kenan tun da kalifanci ne dole ma sai mutum ya yi, ba batun ra'ayi.
Yawwa, ba wai ra'ayi ba ne, abin da ka taso. Amma kamar yadda ka faɗa, so abin yana la'akari da kana cikin abin. Misali ko da kai ne mai bi a gidan, idan baka da interest ko kuma kana cikin layin, kaga ai ba zai yi a ce za a baka kalifanci din abin ba. Shine.
Na'am. So ya yanayin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake kasance muku a yanzu game da zuwa tarukan maulidi da irin sha'ani na makaranta da sauransu?
Na'am. To kowanne ana bagiransa daban. Kuma ana yi ba a canja ba. Ana zuwa kamar yadda shi lokacin Sharif ɗin yake, wanda suke tare da shi masoyansa da sauransu sukan gayyace shi wuri-wuri, har da state state, wani lokacin ma da ƙasashe na ƙetare kusa da mu. Duk ba a canja ba, ana nan ana yi kuma ana karatun kamar yadda aka ci gaba da aka.
Babu wani abu da ya canza?
A ba abin da ya canja.
So ya zaka kalli, mu dan kalli yanayin rayuwa da aka yi da shi a lokacin da yake a raye. Ya rayuwar ta kasance?
Ito rayuwa da ɗan canje-canje ai. So dole in aka ce kana da wani bango, so lokaci kuma da aka ce bangon nan ya faɗi, dole za ka samu wasu 'yan canje-canje. So kaman sauƙin rayuwa lokacin yana raye za ka samu sauƙin wasu abubuwa wanda shi zai taimaka ma. So yanzu kuma dole kai za ka tashi da kanka kai wannan abun. To kaga dole za a samu canje-canjen rayuwa.
Yanayin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuke yi yayi daidai da yanayin muryarsa. Wani lokacin idan aka ji sai a ce ai kamar shi ne, kuma a ce a yaransa ne.
Gaskiya ne.
Yau ka ɗauki salon muryar shi ba ku canza naku salon ba.
So ka san shi yau yi yau da gobe yakan sa ka samu gogewa akan abu. Za ka yi ta kwaikwayon abun, sai ka ga wata ran kana kwaikwayon abun har ya zama kamar iri ɗaya. Wani lokacin kuma za ka ga muryan takan ɗan bambanta saboda abu ne ba naka ba, kwaikwayo kake ƙoƙarin kai. Amma wani lokacin ya zama ya samu yadda ake so, wani lokacin kuma ya sauka kamar yadda ake so. Kuma kaga kamar baiwa ne da Allah, za ka samu ma ba mu 'ya'yansa da ya haifa ba, wasu mutane daga wani gurin za ga halifofi ne amma suna da muryansa. Wasu ma za ka iya samu fiye da mu Suke da muryan tashi ma wadda ta fi tamu ma.
Ya rayuwanku take kasancewa da kalifofin shi, tunda a cikin wannan dandalin yabo da muke, na ga akwai wanda muka gayyata, shi ma yana ɗaya daga cikin kalifansa wanda ya bi shi lokacin da yake harkan yabo ma'aiki lokacin da ake raye. Ya alaƙa ku take?
A mu alaƙar mu da kalifofinsa gaskiya alaƙa ce mai kyau. Suna girmama mu sosai kamar yadda suke girmama shi. Suna iya ƙoƙarinsu saboda suna ganin kamar mu jininsa ne. Bayan kalifancinsu da muke, to jininsa ne, kaga za mu bambanta kaɗan daga su wasu abubuwan. To ba mu da wani matsala tsakaninmu da su, muna girmama juna tsakaninmu, suna girmama mu, muna girmama su.
A wane yanayi kake iya samun kanka sai ka ji ka zauna ka rubuta waƙan yabo, ko kuma kawai zuwa maka yake ko kana rubutawa?
Eh, dama shi gaskiya mafi aksari shi waƙan yabo wani abun ne ke kawowa. Akwai maybe wani abu da za a iya yi sai abin ya baka sha'awa, sai kawai ka ji ka ƙirƙiri wata fasahar ka ta yabo a lokacin ka yi. Ka fahimce ni? Wani kuma abu ne na abin da ba daidai ba a kai, ya saɓa wani abun da ka gani, shi ma za ka iya sai basira ta zo ma a lokacin, sai ka creating wannan fasahar taka, za ka same ta ta zuwan ma a lokacin, sai ka yi amfani da dama. Wani lokacin kuma kana zaune ne ma kawai sai baitin ko wani amshi, ko in kana da waƙan sai baitin waƙan su dinga zuwan ma. Wani lokacin kuma amshin ne kawai kana zaune zai waɗo ma. Sai yauwa, daga baya kuma sai ka zo ka yi masa baitukansa.
Daga baya sai an saka su A wasu lokuta da dama akan sami sha'irai irin ku na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za ga in sun yi waƙoƙin yabo sai a ga an sami akasi na suɓutar kalmomi da makamantansu. Ku kukan kai a duba muku ne ko kuma ku kuke dubawa a karan kanku kafin a shiga studio a kai ga maganan bugawa?
To wannan matsalan babban abin da yake fara kawo ta shine rashin zuwa makaranta. Saboda shi in aka ce yabon Annabi Muhammad to abu ne mai mahimmanci wanda yake buƙatar ilimi. Ba za ka zo ka yabi Annabi Muhammad ba ilimi ba, ba zai yiwu ba. So akan idan misali ka yi amfani da ilimanka, sannan kuma za ka kai wa waɗanda kake ganin sun daɗe a cikin abun. Ka fahimce ni? Kuma duniya ta san su, suna da kalamai masu kyau, sai ka je ka same su su duba ma. So su ne za su ga wannan kalmar in ta dace a cire ta, wadda bata dace ba kai a cire ta daga cikin wannan kalaman da faɗa. Saboda shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ba kamar kowa ba ne. Dole in za ka yabe shi akwai kalaman da suna bambantuwa da kowane ɗan adam in za ka yabe shi. Ka fahimce ni?
Nashi special ne.
Yauwa, kamar in baka misali yanzu za ka zo ka yabi Manzon Allah, za ka ce baban Faɗima. A'a, ba, kamar misali zan iya zuwa kai zan yabe ka zan ce uban wane. Amma shi Manzon Allah ba za ka ce masa uban wane ba.
Sai dai baban ko abban wance.
Saboda ita uban akwai kalmar da ake jona ta in za a zagi wani da ita. Sai dai ka ce abban wane.
Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin, saboda Annabi sallallahu alaihi Na'am.
Za mu je hutun gajeren lokaci, muna za mu kasance a dandalin yabo.
Masha Allah.
Masu kallo, kun jin tattaunawar mu ta kasance da Sharif Nura Rabi'u Usman Baba. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo za mu kasance da shi a dandalin yabo domin mu nishaɗantu da waƙoƙin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Masu kallo, maraba da dawowa daga zangonmu na ɗan gajeren hutu. Yanzu muna tare da Khalifa Sharif Nura Rabi'u Usman Baba, za mu kasance da shi a wannan dandali. Daga cikin waƙoƙin da aka shigo da su, wacce za a fara mana?
To za mu fara da Babu Tantama.
Babu Tantama.
Insha Allah.
Taka ce?
Ta Sharif ce.
Ok, to yau za a tuna mana Sharif ƙwarai da gaske. So bismillah Hadi.
Babu tantama dole mu ma yabo majarramla, ka bi dukkanin wani mai daraja a gun Allah. Bismillah sarki Allah gwani makagin sarkin da ba shi da farko da ƙarshe tamkar mu, albaki wanzaje gaban dukan samu. Lamari na Allah ya zarce daga tunaninmu, tuntuna mun ka shaida la ilaha illallah. Babu tantama dole mu ma yabo majarramla, ka bi dukkanin wani mai daraja a gun Allah. Shi yayi maza yayi mata jikinmu yayi Ya sa fatocin sun ka bambanta, wata sai ya yi ta fara, wata ko baka ya yi ta. Zuljalali kenan sarkin da shi ya cancanta a yi mai dukan nan bauta kamar irin sallah. Babu tantama, dole mu ma yabo majin Ramla, ka bi dukkanin wani mai daraja agun Allah. Ya Ubangiji, isalati gurin ma'aikinka, wannan da ka aiko dan isar da saƙonka, cewa agun bauta kada a yi mashirka. Ali da duka sabon sarabuna ka saka, har da tabi'ai na sabbai da auliya ulla. Babu tantama, dole mu ma yabo majin Ramla, ka bi dukkanin wani mai daraja agun Allah. Ya Ubangiji, Rabi'u ne makaskacin bawa, shi ne ya keɓe a gaban ka da nufin halwa, ka baki na baitoci ya nufin rubutawa. Wannan da Allah salatuka kake yi wa Sayyidi Muhammadu dan Amina da Abdullah. Babu tantama, dole mu ma yabo majin Ramla, ka bi dukkanin wani mai daraja agun Allah. Tambura na ɗauko da sarewuka ina Musa. Tambura na ɗauko da sarewuka ina busa, ga masu bandiri na kiɗa na begensa. Ni Rabi'u tambura na ɗauko da sarewuka.